Da muke cikin ƙasa wadda Allah ya yi muna arziki. Ƙasar mu ta Nijar, Allah ya yi muna arziki a cikin ta makil. Muna da kilomètre carré 1 million 267 mille kilomètres carré.
Faɗin ƙasa.
Faɗin ƙasa na Nijar. To duk duniya ga da kake gani, mu Allah ya yi muna lamba, lambar mu ta Nijar lamba 7 ce. Duk wanda ko da yake da lamba 7, kaga duniya sama bakwai, ƙasa bakwai, kuma rana bakwai ce, kuma duk duniyan ma kai kashi bakwai ne, komi ma da yake nan kashi bakwai ne, Fatiha Qur'ani ma kashi bakwai ne, aya bakwai ne, duka wannan suna cikin. To mu ko Niger ita shine lambar ta, duk duniya ba mai wannan lamba sai Niger. Na faɗe shi yau don masu saurare su ji, wanda ya san me aka nufi da irin wannan abu zai iya amfani da shi. Yanzu in ka ɗauki Niger, ka ɗauki wannan lamba tamu na kilomita kare ɗin mu, kai divisé in shi fara lamba 7, nan ne za ka samu adadin da kake iya samu. Babu wani virgule cikin shi. 1 million 267 mille kilomètres carré divisé par 7, sai ya baka adadin Niger. In to duk lokacin da kake tahiya a Niger, wannan kuma ba wani abu ne ko mutum ya sani bai iya bata, tun da an riga an yi, an riga an kare, ai ba abu ne da zai sake ba. Matsayin mu na Niger ba abu ne da zai sake ba, da ko wani ya ce a in ya ji ai daga yanzu zai iya bata, bai iya bata kuɗi. In ka yi divisé kana ganin ka samu yan chiffre 181 mille ke baka. To 181 mille fois 7 km carré. To duk wannan 7 km carré, kowane kilomètre carré 7 da shike cikin faɗin wannan ƙasar da ta albarka tamu ta Niger. To akwai arziki a ciki, babu wanda bai da shi.
Kowane.
Kowane 7 km carré yana da arzikin da ya ishi kanshi. Amma mutane sai suna wauta da rudani da kuma hana kansu neman nutsuwa domin su yi unhwani da abin da ya cancanta a yi unhwani da shi. Allah yana ba waɗansu matsayi sun gane, waɗansu kuma su gane ba. Waɗansu kawai haka nan ɓaran ɓaran masu kai. Ai duniya ga da kake gani babu hazar cikin ta.
Shine president zai kai mu ga wani abun da ke faruwa a yanzu. Wa'anga arzikin da ka guzano kenan yana ɗaya daga cikin makasudin abun da ya sa wato ƙasashen yamma ba su son Nijar hankali ya kwanta ta samu ta ci moriyar shi.
Iyo ƙwarai.
Yanzu misali, tun lokacin da aka yi juyin mulki kawo yanzu, cece kuce da kulla-kulla ta yadda za a yi a hargitsa ƙasar bai ƙare ba.
Eh, haka.
Misali, aka ɗauki hirar da shugaban ƙasa ya yi a daidai shekarar jiya a kafar talabijin ta ƙasa.
Na'am.
Ya taɓo waɗansu batutuwa da kuma irin kutun gwila da makircin da ƙasar Faransa take kullawa.
Ba ita ɗaya ba.
Haɗin gwiwa da waɗansu ƙasashe maƙwabta na Nijar. Duk da yake Najeriya tun shekarar jiya ɗin ana ta tafka muhawara, suna ci gaba da musanta bayanan da shi shugaban ƙasa ya yi na cewa akwai wurare da bincikensu ya ba su da kuma rahotanni ya tabbatar da cewa Faransa na nan tana neman kafa sansanoninta a wuraren.
Haka. To wannan abin da ka faɗi, amsa biyu ko zuwa uku gare shi. Na farko dai zan fara ce maka, ai Nijar da kake ganin ta, kaga na faɗa maka ƙasa ce wadda addaban da sauran ƙasashe. Wannan yana son mutane su gane shi. Ɗai kenan. Na biyu kuma abin da nake faɗa maka, a cikin faɗin ƙasashen yau Afirka ta yamma duka gaba ɗaya, babu inda Faranshi take cin karanta ba babbaka ba, take da unhwani mai arziki mai mahimmanci da take samu a cikin ƙasa kamar Nijar. Babu wata ƙasa wadda take shi.
Wanda ta ware
Duka wanda ta yi mareno, babu inda Faranshi take samu wani abun da take buƙata mai mahimmanci wanda kamar Nijar, tunda ai Nijar ɗaya take hudda Iranium. Ai Burkina ba a yadda uranium can, kuma ba a yadda uranium Cote d'Ivoire, ba a yadda uranium Senegal, ba a yadda uranium ko'ina. Kuma uranium da kake ganin shi nan shine babban abin da yau ya kawo kutun gwilar Najeriya abin ga Faranshi. Yanzu kaga Faranshi akwai lokacin da sai yanzu saboda uranium in Niger, tunda an kai wanga dakatar da milkin cuta, milkin annoba, milkin zalunci, tunda an ka dakatar da shi, an ka dakatar da kuma hana a cuce mu cewa da a hana arzikin mu a tai da shi. Ai kaga horon shi ba ce ba shi ba zan babu da baki ba ya ce horon shi ba ta da wani alheri, a ba ta da wani alheri da take so kasan mu. Wato kawai na okan nan tere ko société ɗinta ma duk ta kwashe, ba ta da wani intérêt. Mutane kar su ɗauki wannan duk abin da ake haɗi zancen banza ne, kar su saurare mu.
Mutane yanzu ma da Faransa za ta komo nan ga a maido bataliyar ta nan ga hito su da an koro su da Mali, suna son su komo Niger su shibge abin su.